Social causes. Social causes could be things in the society. A'a, tana so ne ta shiga mota babba, tana so ne ta sai fili, tana so ne ta sai gwal.
Na gane. Environmental factor.
Saboda yan ƙawayenta suna da shi, ba ta da shi. Wata ɗinki ne ba take son ta riƙa yi, mijinta bai mata shi. Za ta ce bari in bi maza in samu. So those are social causes. Then when we are talking about biological causes, not biology as in biology. Biology, when we're talking about sexual desires, sexual satisfactions, maybe her husband is not up to the task, ba satisfying ɗinta yadda ta kamata.
Na gane.
Wata kuma she doesn't want to go outside her marriage, ta ce wai she's not married. She wants to keep the marriage. She wants to eat her cake and have it. Let me use that word. Tana son a ce mata matan aure, amma kuma dan ba ta samun gamsuwa a wurin mijinta, tana samu elsewhere. Sai ka ga mace ta kwantar da kai, ta yi maka kamar mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Lafiya lau kuke zama, amma tana fita tana neman abin da ke nema a waje. Saboda akwai matsala, wasu mazan gaskiya ba sa kula matansu. Muna samun cases, especially mu da muke counseling. Wata macen za ki ga miji ya yi wata 6 bai dawo ya waiwaye ta ba. Both Islamically is wrong. Sannan dai jiki ba wannan ba wannan ba ne, ba dutse ba ne, ba bishiya ba ne.
Ba bishiya ba, akwai jini.
So mata wasu ba su da ƙarfin zuciya. Wata ni ina da wadda mijinta ya fi shekara 7 yanzu bai nan, kuma ba a taɓa jin ta tana yawo ba, tana komai, tana riƙe da 'ya'yanta, tana haƙuri, yana ƙasar waje, yana musu komansu, amma bata fita ba. Inda wata ce sai ta je gaban hukuma ma an raba aure, saboda tsakanin da Allah ba ta iya zama ba.
A gaskiya.
Ka san kowa da yadda Allah ya yi ta.
Kara
Wata tana da haƙuri, wata tana da jaraba. So wata ba za ta iya zama ba, wata ba za ta iya ba, wata wata ɗaya ba za ta iya yi ba namiji ba.
ce akwai ƴaƴa kuma yaran ta take.
Ka gane? So abubuwan yanzu muka fara sharhi, za ka gane cewa da laifuffuka from so many places. Do dai kamar yadda aka faɗa, irin laifin matan ya fi yawa. In kin ji aure bai miki daɗi ba, baki gamsuwa cikin aure, ki fita.
Eh, amma yawwa.
Ya fi miki mutunci. Ya fi miki mutunci ki fita ki ce ki auri wanda zai gamsar da.
Amma kuma
To matsala shine ba kwankwasa ake ba balle a san me a ciki.
yanzu ke kuma a
Yadda tsarin musulunci ya ɗauko da tsarin addini ya ɗauko.
haka ne.
You're not supposed to have premarital sex da mijinki. Bai kamata ku yi ba kafin aure. So how would you know? Ka gane? Akwai a lot of issues fa. Wata tana da high expectation kafin ta yi aure. Ta expectation ɗin tana shiga sai ta ga ba haka ba ne.
Mm,
Sai ta zama discouraged. Kuma kila ta fito daga family da they don't accept maganan divorce. Kina koma gida za a mai doki a ce dan me za ku rabu da miji. Kina kawo musu laifin shi ma baki isa ki buɗe baki ba as mace for cultural reasons. Shi yasa na gaya maka cewa akwai other issues. Akwai culture da ke yar Bahaushe yanzu ki je gaban iyayen ki ce mijina bai gamsu da ni. Ai ba za ki iya ba.
mm.
So instead su je su yi wannan, sun gwammace su yawo. Wata bakin cikin namijin ne ke wadda ke cusa mata za ta ce bari ta fita.
Na yarda da wannan kuma ba ta ita.
Wata kuma san abin duniya ne karara.
Wallahi tallahi biyu ne su ne. Kuma wanda
Duk akwai a lot of issues.
mai bakin cikin kuma ba ta koma gidansu ba, ta san daga gidan ta fito.
Bata isa ba saboda mene? Cultural factors. Amma you bear me witness cewa Hausawa muna da matsala. Manta da maganar yawon da mata ke yi. Wallahi wata ko zuwa kika kawo laifin mijinki ma ba sauraron ki ake ba. Da kin zo kin wuni kin wuce ƙarfe 1, 2, za ta a wancan ba za ki koma gida ba ne, mijin bai fara kiran ki ba ne.
Mm,
Sai ki ce a'a kin yaji ne, za a ce maza ki koma.
mm,
Who was muted? Wa aka yi muted? Kan ka gane? Za a ce maza ki koma, they won't even listen to you.
mm. Akwai haka. Su kawai sun da yadda suke faɗa kawai su aure ibada ne da daɗi da ba daɗi kawai ki je ki zauna.
Akwai yawa. Akwai
Su matsalan.
wanda mun yi magana da ita, ka san ni I counsel women, ina jin so many things. Akwai wanda bata taɓa haihuwa ba, duk auren su da ita da mijinta ba su haihu ba, kuma ƙararra an san cewa mijin ne bai haihuwa. In ta yi magana a gida za a bata haƙuri a ce ki zauna a ɗakin ki. Yanzu tana aging bata haihu ba, mijin shi kuma bai auri wata ba. Sannan ma wancan gamsuwan babu. Ta zo ofis ɗina tana kuka.
Kawai a raba auren nan. To me a tana aging ta tafiya ba yaro ɗaya ko biyu kuma an san daga shi ne? Haba.
To ai issues ɗin kenan, all these things da ka ji na ɗauko because akwai link ne to our culture. Yana da cultural abin nan, yana da causes.
Cultural impact na shi shi ma.
Yawwa. Wata da na interview ɗinta, na ɗan mata kamar na questioning ɗinta.
To gaskiya kamata.
Na ce, "Wance, eh, ni ba zan iya gulman ki ba fa, an ce kina ɗan biye biye." Ta ce, "Ba zan ɓoye miki ba." Ta ce, "Ina yi."
Shikenan.
Na ce, "Me ya faru?" Ta ce, "Bari in gaya miki, mijina ya aure ni tun ban san komai ba." Tana kuka tana narrating story. Ta ce, "Mijina ya aure ni tun ban san komai ba." Ta ce, "Kin san lokaci Allah na jarabtar mutum da abu." Ta ce, "Tun ina amarya." Ta ce, "Kin ga number one dai bai ban kuɗi." Ta ce, "Cefane za a maka gab da gab." Ya hana ta makaranta, ya hana ta aiki. Ya hana ta sana'a. Saboda kishi bai san tana fita. Kuma ita kuɗin da ake bata bai isanta. Tana ta haƙuri, tana ta haƙuri, tana ta haƙuri, tana ta haƙuri.
Akwai haka wa'annan.
Sai ta gan shi kullum irin weekend ɗin nan yana ajiye kuɗi a gida sosai. Ta ce yakan zo zai fita yawon shi da yamma, ya yi kwalliyan shi, je ya ɗiba 'yan matan shi ya tafi yawo, tana jin labari.
Ok, na gane. Wato weekend shi sai je ya huta kenan. Ya zo ya aje.
Weekend sai je huta. Ta zo ta tara ma 'ya'ya kuɗin sabulu har gobe da safe, in ba yau ba, in ba yanzu ba.
Eh, to kin ga duk da haka
Ina ga 1,000 ne a sati. 1,000 nan ko za ta wanke kayan ta, ta wanke na yara, za ta da shi ne. So ka gane? In this time and age when kowa na stocking gida da kaya kuma yana da kuɗi. Ai it's so disheartening. Sai tana ba da labari.
gaskiya ba daɗi, amma duk da
Ta ce ba ta da yadda za ta yi. Bai ba ta ko da allowance. Shi yasa duk akwai issues ɗin maza su riƙa ɗan ba matansu ɗan allowance. Saboda in sun sha'awan wani abu apart from cefanen gida. Me ke sa mata su saci cefanen gida? Ba a ba su.
Yanzu issue ma da ya barta mata ɗan wani abin da at least.
Sai ta fara ɗan yin kunun zaƙi, tana ɗan yin su zoɓo, tana samun kuɗi. Mutumin nan in dare ya fita yawon shi, kuɗi suka ma ɗan ƙare mai, zai dawo gidan ya danna horn. Gashi ba mai gadi, ita ta buɗe. Ta ce akwai ranar da ya shigo gidan da budurwa an kwantar da seat ɗin mota.
Kai kai, abin nashi yayi yawa, shi ya raina ta kawai. Sai wannan a raba auren nan ma baya ma da ba ma san kawai dai ya zo na ta ne kawai a matsayin
Ya za a yi auren a raba auren?
Allah kawai ni ne kawai wannan auren kawai a raba da shi, a raba shi.
Eh?
A raba auren nan kawai.
Abbas ne wallahi.
Inda hali kawai a raba auren nan.
Ai kuma gashi na da 20 viewers online.
Ni
In na ɗauka zai kashe min life ne wallahi.
waye ne? Kar ki ɗauka. Me ne faɗan 12:30 kuma?
Hala? Kana ji na? Call ne ya shigo. Hello, kuna ji na?
Kin ji ba? Kin gane ba? Ni to my own opinion, wannan mun san komai lokaci komai ba kyau yadda yadda eh,
A'a, bari in kama kai ka. Ai ka kawo magana ka ce a kashe auren.
a kashe auren nan. Akwai dalilin sana.
To auren ba zai kasu ba. Ka san me dalili?
Eh.
Ina irin ta fito daga irin conservative family nan na Zaria. Ko cewa ta in akan mijinta za a ce koma, ba wanda zai saurare ta. So abin ya taru ya yawa, yana yi musu hidima, ita kuma yana mata kisan mummuke.
Saboda yana musu.
So haka aka yi ta zaman nan har yanzu ya zo ya zama jiki. Da ƙyar yanzu dai ta samu dai ta ɗan zama empowered, tana yin irin.
Cinjin ma cinjin.
Irin wannan bai da wani advantage gaskiya. Preferably idan ka san har you cannot satisfy your wife, why do you marry her in the first place? Ko addini ma ya ce in ka san
Bili Balikisu Balikisu Bilkisu.
ba za ka iya ba wa matanka lokaci ba, ba za ka iya kula da ita ba, ba shi da amfani auren.
Jimma cinjin.
Quite sure haka ne.
Samha 774. Ya kuke?
Muna faɗakarwa ne. Wallahi network nan ba kyau fa, Bashir. Sai na ga an kira ta ne ma. Eh, ban san. To, Na dai
Umar Fatu, alaikum salam, na ganka. Alfaris, da Allah, you guys should just ku ta dan contribute at the comment section. Kuna dai jin discussion ɗin mu ko? I hope everybody is ready to give an input. Za ka gane mai aure da wadda bata da aure? Ka ji wani tambaya mai very very important. Matsalar shine ba a iya ganewa, ka gane? Baban Sultana, ba a ganewa. Because mata masu aure yanzu masu yawon nan sun iya yaudara to the extent that in suka yi packaging, wallahi talla ba ka taɓa ganewa ba. Abu kaɗan ne, in dai Allah ya so ka da rahama zai tona asiri.
Kuma ga sun suka yi packaging. Sun iya tactics fiye da 'yan matan.
To ai abin da yasa sun fi iya packaging because mace da ta yi experience na wace ce ta yi experience akwai su da experience wallahi.
Experience. Ba su experience ko?
Ina akwai experience saboda ko wurin tsaftan ma daban ne.
Gaskiya ne.
Mace mai aure ta saba ta tsaftace jikinta, ta tsaftace komanta, ba kamar ballagazazzu ne mata nan ba.
Na gaya maki, bazawara, sai ki ga bazawara in tana soyayya da saurayi da budurwa, sai ki ga hankalin saurayin ya fi kata na kan bazawara.
To Bashir Yuguda, ka ji ko? Kowa da akwai da yake thinking about wannan abu. Yuguda ya ce maza sun fi laifi.
Ka manta.
So za mu ɗauko kowa one after the other mu ji. Na Allah, duk wanda ya hau ya bada views ɗin ka. Kar a ce sai an daɗe ɗin nan. Samha, ni dai kai ne na san ka, okay, ban san, okay. Sama messages da yawa. Balkisu, salam adorable auntie. Wa alaikum salam, Balkisu.
Baliki. Baliki. Baby ko.
Yanzu bari mu fara da wane ne Albani TV. Albani TV, zaka iya saukawa kaɗan, yi mintika kaɗan? A'a, Alfaris ya fi daɗewa, bari mu fara da Alfaris. Don Allah a ɗan yi some 3 3 minutes sai a ba wani chance. Alfaris, assalamu alaikum.
Hajji Aisha.
Salamu alaikum salam.
Kai social worker, ya aiki?
Lafiya da kalau, ya kake?
A shan godiya.
Madalla. Kana jin topic mu?
Eh, ina jin abin da kuke tattaunawa.
Baby, good evening. To according to your own view, who do you think is at fault? Matan sun fi laifi ko maza?
Gaskiya mata sun fi laifi.
What are your reasons?
To, ba za a ce wai
Alhaji Usman, wa alaikum salam. Muna jin ka.
Ba za a ce zallan laifi a ɗaura wa mata ba.
Na'am. Alaikum salam.
Amma gaskiya irin yadda muka tashi a yanki wanda yake na Hausawa, yadda da addini sosai. Kusan a da baya gaskiya abu
Ba san Hausa da irin wannan rayuwar ba.
Gaskiya budurwa ma a ji tana irin wannan ɗabi'ar, sai ki ga wani abu ne na daban ake kallon abin, har cikin gidansu ba a ganin shi da mutunci, ba a ganin gidansu da mutunci.
Yanzu 'yan mata ya sun fitsari kafarsu. Yi magana mata auren da ya gaya maka.
To ni gaskiya kusan zan ce ban taɓa experiencing ma a ce matan aure suna, ban taɓa ji ba ma ni wallahi.
Wannan shi
Aƙilu, alaikum salam. Wallahi ana yi yanzu sosai, Alfaris.
Shi yasa da ake magana sai abin ya mun wani iri haka, dan ban taɓa ji ba gaskiya.
You guys are not happy. Yau ba kwa son mu samu likes da yawa kenan. About 20 people, no likes, nothing. Kuna sauraron mu kawai muna ta maudu'i. In ba flowers sai ku mana likes.
Gaskiya shine yadda abin ke bani mamaki, mata aure da mijinta ta fita. To dai ke abin nan ma'aikaciya ce ta al'umma wadda dole zai zama wa'innan cases ɗin suna zuwa gaban ki da yawa. Dole kin ga babu ma yadda zaki ki faɗa ya zamo da musu.
Wallahi Alfaris, ni I have witnessed wani abu wanda yake bala'i ne, wanda ni har yau wallahi tunanina, hankalina bai ɗauka. Bari in baka labarin da matan wa da matan ƙani suna bin maza duka. Kowa tana fita ta matan wa da kishiyoyin sauri ake kiransu ko? Matan wa da matan ƙani.
Kishiyan balbali.
Suna To balbali ko kuma amaryan abin nan, ko kuma me ake kiranta, akwai sunaye da yawa, amma ana cewa kishin sauri. To kana ji ko, da matan wa da matan ƙani suna fita yawo.
Mm.
So kowa tana fita ta yi harkanta, kowa tana da clients ɗinta, kowa tana da hidimominta.
Mm. Na ji daɗin.
So amma in suka je suka dawo suna shiri sosai. So suna ba wa juna labari. Sai wata rana matan wan, matan ƙanin ta fita yawo, ta samo mai tsoka, ta kaso da tsoka. Ita tana ba matan ƙanin wa matan wan labari. Da ta bata labari, ka san buɗan bakin matan, sai ta ce ni ma ba ni number shi, ni ma in je.
Kuma?
Ka ji wannan magana? Eh, tunda ai ba miji ba ne, ba runs ba ne, ba iskanci ba ne, ba ni ma in je in samu kuɗi mana.
Ina jin ki. Haka ne.
Sai matan ƙanin sai ta ce a'a, ni ba na bin naki mutanen, karki binawa, ni ba zan baki number shi ba. Ba sai zama bala'i ba tsakanin su. Matan wan ta ce eh, ai ke kaɗai kike son ki more. Kin je kin samu kuɗi kina baƙin cikin samu, to wallahi zan tara family gaba ɗaya. Brothers ɗin mazan mijin mazajen mu in gaya musu cewa maza kike bi. Bayan ita ma fa abin da take yi kenan.
Mm.
Elai kuwa faɗa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa saboda matan ƙani ta hana number. Shikenan, kafin ka sani matan wa ta yi summoning kowa a family. Ta gaya ma mijinta, ta gaya ma sauran brothers ɗin, ta ce tana son a family meeting. Za ta zo ta kawo ƙaran wance wance tana bin maza. Sai ta tona mata asiri.
Tab.
Ni na rantse maka da Allah, was live and direct a wurin family meeting ɗin, na ga bala'i.
Mm.
Tabɗijan.
Na fi ƙarfin bala'i. Kin ga tashin hankali.
Hmm.
Bari mu gama baku labarin, ai you will be very interested ku ji.
Gaskiya.
Shikenan aka sa rana a weekend. Aka ce wai a zo za a family meeting. Matan ƙanin muka sani mu. Saboda mun taɓa yin aiki da ita.
Okay.
So sai ta ce muna wurin aiki, sai ta ce wai ana neman ta a family house mu zo mu raka ta, muka ɗauke ta. Wata colleague mu na da mota, ta ɗauke ta a mota. Muka tafi. Da muka je wurin, mu muna waje tunda ba familin su muke ba, amma muna jin abin da ake yi.
Mm.
Sai matan wa aka ce to kin tara mu a yau, kin ce kina da maganar da zaki. Ta ce eh, tana da magana. Ita ta zo ta gaya ma family ne kowa ya zama witness. Wance na bin maza kuma za ta ɗauko HIV ta sa ma ɗan uwansu, saboda haka su kula. Amma ita ma fa abin da take yi kenan.
Mm.
Ba sai wuri kaca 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 kaman za a doki juna ba. Sai ɗaya daga cikin brothers ɗin ya ce to duk wannan abun tunda ke kin ce ga haka, ita wanda ake allegations ɗin ta ce ita ƙarya ne, ana mata ƙazafi. Aka ce duka su fita su yi alwala su zo su dafa Kur'ani. Abu kamar a fim.
Hmm.
Aka fita, ita matan ƙanin da yake ta san bata da gaskiya ita ma sai ta ƙi yin alwalanta. A ta zo sai ta ɗan kakkaɓa ruwa ta ɗan yi haka, bata yi alwala ba. Ita kuma wancan da ta ce sai ta tona mata asiri ta buga alwalanta complete, ta ƙosa ta je ta dafa Alkur'ani. Shi kuma Alkur'ani yana da wani abu.
Mm.
Ko kina da gaskiya ko ba ki da shi, in ya ga dama sai ya ci ka.
Mm, sosai.
Ba ma a son kai rantsuwa da Alkur'ani.
Bayi cikin addini ma, siyasa ne kawai. Ba rantsuwa da alƙur'ani.
Na ga suka je suka daddafa Kur'ani. Wancan ba ta yi alwalanta ba, ta ce ita yaushe za ta yi alwala, ta san tana da laifi. Ita kuma wancan ta ce ta tona mata asiri. Kai ƙarshen ta dai aka gama tone-tonen nan aka sallami kowa. To ka san wani abu ya fashe, wanda ta yi tone-tonen, ka san da ta tashi babbakewa daga ƙaramin ɗan yatsa har tsakiyan ka, sai da ta babbake ta wuta.
Abu da ya fashe.
An rasa ta da wuta ya kama a cikin gidanta.
Mm.
Hakkin miji kawai wallahi.
A'a, ai akwai wani magana ɗaya ne.
Wallahi hakkin miji. Eh.
Allah shi kaɗai ke tona wa mutum asiri.
Ki cire baki.
Kana ji?
Ai har da hakkin mijin ma.
Ba wanda ya isa ya tona ma mutum asiri sai Allah ya yi.
Sosai.
Sai kuma ya so. So for the fact tana ikirarin cewa wancan na iskanci, ta take nata laifin.
Mm.
Ta hango na wata. Ita kuma wancan duk da tana laifin, ta yi denying saboda tana tsoron Allah. Ko gane ba?
Haka ne.
Ai ita wannan tana ikirarin cewa ta san wancan na yi, ita kuma wancan ta ce ita a tafau ba ta san maganan ba. Saboda me? Tana tsoron haɗuwanta da Allah.
Zahiri.
Ita kuma wancan sai Allah fushin Ubangiji ya sauka a kanta. Yanzu haka ya canja mata halitta. Wallahi sanda ta ƙone, in ka je nasu hun baka gane ta. Nama kawai zaka gani ta ƙone daga babban ɗan yatsa zuwa tsakarka.
Inna lillahi.
Sai ta salibe, ba a zata za ta yi rai ba. A nan Kaduna aka yi shi, a Badarawa aka yi wannan kesa.
Ta warke?
So maganan mata da suke bin maza da aurensu ana yin shi yanzu ya zama very rampant. Har sharing contact suke yi, in wacce ta je zaka ji mace tana cewa nawa yake badawa. Sai ki ji an ce 200 ne, da ka ji an ce 200, 300 ne, za a ce ban number. So har sharing contact suke tsakanin su.
Wannan kuma maganan kin fa aikin 'yan mata ne fa wanda suke yi. Ni na san 'yan mata suna wannan abu.
To yanzu matan aure sun fi mata yawo. Matan aure sun fi mata yawo.
Ni dai kina ji? Kina ji? Hajiya Aisha?
Subhanallah, na'am.
Wajajen shekara ko 5 ko 6 baya akwai wani abu akwai wani aboki da yake ban labarin wani abokinsu suna a BUK.
Hadiza. Yes.
Wai lokacin abin ya fi shekara 5 gaskiya, tun wajajen 2012 yake ban labari cewa
Nobody's tapping. I can see nobody tapping the screen and sharing the live.
yake cewa wannan abokinsu yana neman matan aure ne shi.
Eh.
Haka kawai da Allah ya tashi jarabtansa ya zo ya wani ciwo, duk duniya babu wanda ya san ciwon.
Eh. Haka ke faruwa, ciwon zaka ga kamar mantuwa, kamar dementia irin na mantuwa, kamar ana shafe musu ƙwaƙwalwa ne.
Wallahi kullum bayi da lafiya, amma duk binciken da aka yi an kasa gane mai ciwon.
Ba za a taɓa ganewa ba, cuta ne wanda Ubangiji ya saukar mai saboda fushin da yake da shi.
To dai na taɓa jin wannan labarin, amma ni na yi tsammanin irin labari ne kawai na tare suke biyu ke ajinsu ɗaya da sauransu lokacin. To shi a ɗaliban bayi neman irin ɗalibai haka ɗan uwansa ɗalibai
Eh, student single Ali.
mata.
Lafiya lau Aliyu mugun bako, alaikum salam, ka iso lafiya Ali kaza.
Sai irin waɗanda matan aure ne wadda mazajen sun zo sun kama musu gidaje a makaranta a waje.
Eh.
To irin
Autar mama, barka da shigowa. Eh, sun fi son irin su. Ai barin gaya maka, suna son convenience ne. Inda za su je ga girki, ga ba sai sun biya hotel ba, matan aure da gidanta da komai, sai dai su shiga su fita. Amma ba san suna jefa kansu a cikin bala'i ba ne.
To wallahi wani abu ya taɓa faruwa.
Khalilullah, my son, thank you for the gift.
Ya taɓa faruwa muna makaranta.
Wallahi. Mm.
Akwai wata mata daga wata 'yar Azare,
Mm.
Azare Bauchi.
Eh.
Wani abokinmu, okay, wani abokinmu ana ce mun Muhammad Dada. Ta dage mun wai tana son shi. Muka ce mata aure ce, muka ce mun ji fa mata aure ce.
Mata aure ko?
Duk muka faffaɗa mishi.
Mm.
Akwai wani kuma wani ɗan babban mutum haka, like dattijo haka. Yake cewa muna faɗa mishi, ya ce ku ina ruwan ku, ɗan uwarsa ce, je mana. Shi yana ziga shi ne, kuma babban mutum ne, yana ziga shi a wancan lokacin. Mu muka ce in kana son ka gama da rayuwarka lafiya, to ka fita sabgar nan.
Lafiya. Ai bari ka sani Alfaris.
Kuma cikin ikon gaskiya shi kan shi kan bai je wajenta ba.
Mm. Bai dilmiya ba.
Ya kusan yaƙi. To tun a wancan
Wallahi ina nan Allah. Ina nan.
abin yayi ta bani ma. Sai ina ganin
Lafiya Kano kwana biyu, alhamdulillah.
to kin ga wancan shi na abokinmu bai yiwu ba ai, dan bai neme ta ba.
Bas Fulani, barka da. Mm. Ai baka sani ba, duk wani abin da ka gani yana da alaka da abubuwa da yawa. Kaga akwai alaka da kwaɗayi. Ka san me yasa kwaɗayi? Wasu matan mazajen su ba su da hali. Kuma mu mata muna da neman magana. Baki da gashin kitson gashin wacce zaki kitson wance. Ka gane? Kina son ki living up to standard ɗin da baki kai ba. So kaga wannan yana tura mata cikin halaka. Sannan kuma akwai issue Na cewa suna kwaɗayin sun auri manyan mutane masu kuɗi wanda ba su da lokacin gamsar da su wallahi. Wani sai shekara bai je wurin matan shi ba. In kin aure irin Dangote, Allah na tuba, ai kin san sai kun daɗe ba ku kafin faɗo. Kuɗi kan komai za a miki. So da kwaɗayin su zauna a cikin wannan daular ba zai bari su rabu da mijin ba ko da bai gamsar da su.
Yanzu a gajeren kari, na ga kamar sun turo mun na da data ne kusan karewa. Ban sani ba ko zan Ba kina ji?
Sai ka dawo, no problem.
Kina ji?
Ina ji.
Yawwa, zan shigo Kaduna, amma in dan zo da dukiyar ki zan zo. A je masallacin abin nan Almanar. Kin gane?
Eh.
Sai a ɗaura auren, sai a dawo da ke da safe.
Aure da ni da wa? Na samu miji ne?
Da Alfari.
Kana cikin gidan Mujahid. Mujahid, kana ina?
Alfari, zan soke ka yanzu fa wallahi. Ni kaga tunda na yi shiru ban yi magana ba. To zan sauke ka. Na yi shiru ai ban ce komai ba ko? Ina nan ina jin Alfaris a daura aure wace dukiya. Ni na ɗauka ma shanu ne zai zo. Na ɗauka ma Alfaris zai zo da shanu ne fa.
Baban Sultana ya haƙuri, yanzu zan ɗaura ka. Ya daɗe Baban Sultana. Da shi da Albani wallahi duk sun daɗe. Wa ma zan ɗauko ne?
Ki sauke mana Alfaris.
Alfaris.
Gaskiya ki ɗauko Albani.
A bari a ɗauko Albani TV mu je.
Eh, gaskiya.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, my son. Ghost, kai min dropping number ka a DM. Akwai WhatsApp platform ɗin da zan saka. A wa na ɗauko? Baban Sultana? To shi ma bari mu ji input ɗin shi sai mu ɗauko Albani TV. Albani ba Albani ɗan gida ne ai. Eh, na ga request ɗinki a wata mama, ya haƙuri da Allah. Kin san muna bi minutes ne, wannan sun yi request for 15 minutes suna jira. Buɗe mu.
Ghost na yar hutu.
To wallahi ka gani network ɗinka ba kyau, Baban Sultana.
Ɗauko, ɗauko.
Bari na ɗauko Albani TV, ai muna bin minutes ne.
Soyayya.
Of course, mata ai 'yan lallaɓo ne, dole a lallaɓa su, in ba haka ba ba za a samu yadda ake so ba.
Mace tana son soyayya, babu abin da mace take nema a rayuwarta sama da soyayya.
Ghost ai shi yana yin summary, in ya shigo he will just summarize. Eh.
Babu, kowa yana son soyayya, so da maza suna kula da mace, suna bata
Okay, Ɗanladi yana son ya ga patient. Kulawar da take buƙata.
kulawa yauwa, to wallahi zaki ga da wani lesbian da iskanci da bin maza duk zai ragu.
Babu tarbiyya, baban gida. Duk ba za a yi ta ba.
Amma yanzu kana da mace baka gamsar da ita, baka gamsar da ita.
Kin san Allah da ba a san Hausawa da irin wannan rayuwan ba. Ba a san Hausawa da irin wannan rayuwan ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, Ghost. Ai abin ya lalace.
Barkan ku dai.
A barka dai.
Wallahi kana tare da mace baka gamsar da ita, sai wata mace kawai ta zo ta hure mata kunne, sai kawai iskanci.
Subhanallah. Subhanallah. To maza dai ƙalubale gare ku, kuna ji ko?
Kawai dai gaskiya maza ku gyara halayenku, kuma Allah ya ba mu mazaje muma na gari.
A'a, ni dai wannan maganan dai duka dai wannan abin zai tafi 50-50 ne.
Okay, to you that's your own view ba?
Yawwa, to me ba kin san mu komi za a ce maza
Asas.
Ban gama
maza.
Wa alaikum salam.
ban gama magana na ba, ban gama magana na ba, ya zo ya katse ni ko.
To autan mama, yi summarizing, kin san akwai mutane a layi.
Na yi shiru.
Eh, ni zan sauka ma saboda dare yayi, ina so in tashi anjima zan yi azumi.
Okay, to in summary.
To don haka kawai kowa ya gyara gaskiya, Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Amin.
Na bar ku lafiya. Bari in zan saurare ku
To thank you so much.
To mun gode.
zan saurare ku sai ku ɗauki wani ya yi magana.
To autan mama. Okay, to thank you so much, autan mama. Allah saka da alheri. Gaskiya abin is not funny wallahi. The way abin ke karuwa daily wallahi.
Kin san komai sai a ce maza maza maza. But kamar maganan da Albani ne ya ce maza ba a yi mana huɗu ba ko wani abu.
Yeah.
Wannan mu ba za mu ɗauke shi laifin mu ba, yauwa, domin wannan laifi ne na iyayenmu ko kuma laifi ne na wajen makarantun addinin mu.
Da aure. Laifin iyaye ne. Gaskiya.
Kin fahimci haka? So mu a nan mun ɗauki sex education akan cewa in an koya ma mutum kamar zai zamanto abu ne wanda iskanci ne.
Iskanci ne.
While kuma ba addinin da bai koyar da komai yadda za ka yi rayuwar kama na aure da yadda za ka yi da su matanka da komai ba.
Haka.
So kin ga a nan gurin akwai laifi ma na malamai, akwai na iyaye maza, ɓangaren mu maza kenan.
It's about values, yeah. Kana jin
Yauwa, so za ka iya ganin mace a waje maybe ta maka kyau. So mu maza ta nan laifin mu, in kayan da ka gani a jikin waccan ne, why not ba za ka iya siya ma matanka don ta yi amfani da shi ba? Kin gane? Wani namiji namiji ne mai son kwalliya.
A'a, yana ansa kuwa.
Wani zai so ya zo ya
Ina zuwa. Ina ga ɗan Ladi network ɗin shi.
dawo gida. Hello. Kin gane ba?
Ina jin ka.
Wani zai so ya zo ya ga matan shi ta sa wani bomb shorts a wani shorts wani waya. So at least in na waje ne yake, yawwa, in na waje ne ka gani ya burge ka nan, wannan laifin mu ne mu maza, sai ka sa ka kawo gida.
Eh, ta yi mai kwalliya.
Dan taimakan dai, yawwa, matar kan sai ka gyara ta.
Sai ka gyara matanka. Yes.
So amma kuma mata kuma akwai wani abin da kuke cewa wai kuna ga kamar zubar da girma ne ko kuma zubar da aji. He is your husband, mijinki ne. You have to go for what you want. Kina son abu ba ɓoye ɓoye tun da har daren farko in ma kin ji as a virgin ne, he disvirgin you, ya san ki a mace, ba wani abin da ya kamata wai kunya tsakaninku da shi.
Yes. Yes.
Tun da wannan kunya daren farkon ya riga ya fita tsakaninku.
Ya riga ya wuce.
If you want him, you go to him. I need you, I want you. If he is ready for you,
Ai bari in gaya maka, Ghost, we need to stop that culture. I don't know what they tell women when they are about to get married.
yau zai iya ce miki I'm ready for you kuma ya zo haka ne.
Suna gaya ma mata ne cewa ke mai daraja ne, ki ja kiman ki, ki kake wulaƙanta kanki. Kuma wallahi yana zama karatun da ke ja mata bala'i. Because mata, they want sexual satisfaction, they cannot go and get it because suna kunya.
Haka ne. Haka. Shi ne abin
To kunya kuma me zai haifar?
bala'i da masifa.
Da masifa. To irin abun kenan da muke magana. Kan suna dan Allah ka yi haƙuri ka matsa wa rayuwata.
To shi ne dai ni ma ni ma abin da na faɗa kenan. So at least tunda mijinki ne, ko da kafin ya dawo gida you have to like irin highlighting, babe, yau in ka dawo gida I need so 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 abubuwa. Ita ko romantic text kika turo mar zai gane cewa
Zai sauri, he will come back home, kansila. Barka da shigowa.
maybe akwai wani abu, you understand
Mm.
ba?
A'a,
So ko da bai da niyya, wannan mu mazan ne ba mu kula da matan ko kuma wasu abubuwa haka. So ba Kuma kin san rayuwar yadda kuka fara shi haka yake karewa. In ka fara ma matarka like irin romantic rayuwa kuka fara irin ba wannan kunyan, ba wai ka zo ka zo na.
Haka za ku ci gaba.
Assalamu alaikum.
Amin wa Amin wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Let me contribute. Ka san
Ai bai gama magana shi ba, kai cutting ɗin shi short.
Eh, ya yi, he's repeating words. Yana catatonic. Ka san repeat, akwai words da yake repeating kuma again. Abinda muke samu shine akan cewa if you look at it, menene ya sa ma kai auren nan ne? What is the need of that marriage?
Ghost, ya haƙuri.
What is the purpose of your marriage? Because in ka duba most of the aure da ake yi namu nan na arewa, most especially in the northern part of the country, is we are always talking about sex, sex, sex.
Priority ba?
And that is why if Yes, if there is any diminishing in that sex, the marriage will break.
Priority ba?
I'm working in the hospital for almost 20 something years. Almost 20 something years. A man will come to hospital and divorce his wife on a sick bed and divorce her. Tell me. Then now you now look at it. Women are always sincere. I'm 100% behind women. A woman can never leave her husband. She will always be there. Kai, akwai labarin da wani mai unguwa ya taba gaya min. Mata ta yi aure har shekara 5, mijin nan gaban shi bai tashiwa.
Inna lillahi wa
Sai dai in dare ya yi fangarin nata, sai ta yi yaji. Shi ya jojin kes ɗin.
Ba ta yaji ba.
Sai ta yi yaji. Ana kan shari'a, sai ta ce, "Mai unguwa, kai zan tambaya." After an yi insulting nata, sai ta ce, "Ya tsuna yin ciki ma mace?" Sai kowa ya shiru. So there's a lot of things sometimes, when you look at it, in aka ce akan cewa mace har ta bar gidan mijinta ga addini, Ta bar gidan ta fita waje, to gaskiya ta yi haƙuri ne.
Ta je.
Yana
Wasu son zuciya ne, ɗan Ladi. Wasu suna da son zuciya.
Then kuma medically, bari in gaya muku medically, please let us analyze this thing. Akwai wayansu fa libido nasu is different. You understand? Then lokacin courtship ɗin nan, lokacin da kuke neman kanku, lokacin ne zaka gane, ka tambaye ta. Ba wai iskanci zaka yi da ita ba, ba maganar iskanci ba ne. Wannan matan shi ne zaka aura, tunda an baka dama ka neme ta. To ke, what is your urge? So that you know that yes, wani abu zaka yi comparing. Akwai abin da muna ɓoye daga waje, sai mun shiga cikin gidan sai mu je mu ga practical, ga ta nan, ga ta nan, sai ka rasa me zaka yi. You understand? Sai ka ga aure mutum ba zai daɗe ba, wata 3, wata 6, a mutum ya rabu. Wani ma sati
Most of the time haka ne wallahi.
You understand? Ni na san akwai wanda dabban son yi magana, wanda ya zo guri na yana complain, matan shi in zai shiga wajen ta da dare, she will slide down like a wood. No morals, no anything. Auren nan ya mutu yau. And he has married the one that he want. But yi wata ɗaya ba a gidan shi ta kashe.
Me haɗa ka da ghost? Zan saba maka, Mujahid.
You understand? So
Ustaz ne, ustaz ne.
So abinda muke so don Allah, duk macen da kaga, bari in gaya miki, mu maza we are promiscuous in nature, we are polygamous in nature.
Ya polygamous in nature.
You understand? Then namiji shi zai ga yana so, amma duk mace, ko me ya take, duk me ko me take jin tsoro, duk mace tana nan ne za ta rufa mijinta asiri. Da kyar mace zaka ga tana promiscuous, wai wannan wai tana iskanci a waje. A'a, za ka ganta duk komai iskancin da za ta yake kanta, amma namiji ne zai ga yana shiga nan, ya shiga can, ya shiga nan, ya shiga nan, bai damu ba, tunda ya san ya ajiye a gida. So idan ka ajiye mace a gida, kamar yadda na ce, libido, kowa yana da libido na shi, desire. Wa'ansu zaka ga one round ba zai musu ba, akwai wasu mata one round ba zai musu ba. So how ya zaka yi? Sai kai namiji nan ka zo, sai ku zauna ku yi magana. That is very very important. Abinda muke losing a gida shine communication.
Communication is
Communication gap. Namiji, he is not romantic. Mace ta je ta
I was the one almost. I was the MC.
You understand? Yanzu magana nan da ake yanzu a zamani yanzu, in kin duba yanzu yanda waya nan take, waya, yanda waya take, wani ta samu wani yana da murya mai daɗi, wani yana gaya mata magana mai daɗi, sai ga ya tafi, ta tafi.
Wallahi, Haka ne.
Ko ba ka ba, ta tafi kuma ta tafi kenan. Then friends and other things. So how can you now do? You have to be communicating with your wife.
Akwai influence daga friends.
Yes, you have to be communicating with your wife. You have to be
Wayo Allah, da Allah ku sauka ku dawo dukan ku.
Assalamu alaikum, anti, barka da
Echoing.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Anti, barka da dare, ya aiki?
Ahmad ko?
Ina jin ki, anti, kina ji na?
Muna jin ka.
Barka da dare, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To, wayannan abubuwan da suke faruwa, ba abun da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raji'un.
Amma daga inda matsalar ta taso, saboda duk yawanci ana shiga kan matsalar ne a ce za a yi gyara, to gyaran ba zai yiwu ba, dole sai an ɗauko daga tushe. Me daga tushe? Shine iyaye. Kin ga iyaye sun bar tarbiyyar 'ya'yansu, su tarbiyyantar da kansu da kansu.
Haka.
Amma da zaran an ce iyaye sun tsaya tsayin daka akan tarbiyyar 'ya'yansu, to insha Allah za a ga canje-canje ma da yawa.
Subhanallah. Da Allah, send a request again. Gifts. Thank you for joining. Ah, lovely. Masha Allah. Abdulmajid, muna godiya. Thank you so much. Send a request again because naga kana da input mai kyau. Wow. Yes, I was the MC on Saturday a Wushe Wushe. Ya aka ka gane ni a cikin duhun nan? Thank you so much, Fagachi. Please, if you're not following the host, make sure you're following us because next time if we have lovely topics like this, you get a notification. But if you don't follow us, you cannot keep track of what we're doing. Daddy User, thank you for joining. Salamu alaikum salam. Ya fara magana, ina jin shi yawwa. Ya kawo magana da nake so because
Salamu alaikum, Hajiya. So So abinda muke so, hello, abinda muke so shine akan cewa yes, ya bada point mai kyau, iyaye.
Oh my God.
Ko baka ba? Then our parents again, they don't educate the kids when they want to get married. You allow your children somebody to educate him outside. Then also addini, an bar addini yanzu. Ba a yin addini tsakani ga Allah. Ana yi ne kawai a baki. In ba ka ba, in zan auri mace, ni zan zo na in zauna in bearing da wannan matan. Ko ba ka ba, ni zan yi bearing. Akwai wanda zaka zo ko kai ko yanzu nan na yi fada da matata, in ta sa kayan mai kyau, "Hey my dear, you are looking beautiful." That thing will go. You understand? Then you allow your wife, wani daga waje je ce mata, "You are looking beautiful."
Colleagues a office.
Colleagues a office. Wani yana gaya mata office, za ta ce kai wannan ne yake appreciate, tana communicate, tana samun wanda take communicating. In ka zo gida, you
Wata in ki kitso ba, in ki kitso bai san
You understand? Hajiya, Hajiya, kin san me yasa ba na zama majalisa? Shekara ta 19 ina da aure, ina neman 20. Ba na zama majalisa. So ba ruwa na duk namijin da yake zama majalisa ba zai zo gida ba sai 11, yara sun yi bacci, madam ta yi bacci. Ina ne mace za ta ji daɗin aure? Amma ya kamata a ce kana gama sallan lisha'i, ka tafi gida, ka sami matanka, ka samu ɗan nama, ku zo kuna yi, ko ba naman ma a samu dai kawai a ɗan gwigwiya ko shine mene, a zauna ana hira. Even babu a ɗan ana zuwa ana hira. You can even create an avenue for your family that you will be very happy. Wancan matan ba za ta yi tunani waje ko ka bata mata rai ne, ba za ta yi tunani ba. Amma zuwan sami yanzu a ce yanzu kai you don't appreciate, and in marriage you must appreciate.
Of course.
If you don't appreciate, you can never. And that is the problem that we are having. So this is the time that our parents, before our parents married because of famine and also population. Now our time is different from our parents' own.
Priorities have changed.
Priorities have changed. Yes, everything have changed. So kuma abu ɗaya shine akan cewa we should be careful, ko ba ka ba, because duk abin da muka yi ranar tashin kiyama, wallahi in ka cuci wanda kuke zama da ita, sai Allah ya tambaye mutum. Yadda ka zo na da mutum, relationship naka da mutum shi zai determine inda zaka tsaya. Character naka shi zai determine inda zaka tsaya. Idan ka ba da character naka mai kyau, to dole ne 'ya'yanka ma zaka tayar da 'ya'ya mai kyau. To iyaye yanzu ba su da good character. Wayansu suna discipline iya mazansu a gaban wannan nasu, wani kuma suna discipline matansu a gaban 'ya'yansu. To matan nan in ta je office, in ta ji magana, me za ta yi? Za ta dawo gurin wanda yake office. To jibi wannan labari yanzu a ce almajiri, mace ta ɗauki almajiri ta kai.
Ayan tusu kenan.
It's a very bad something.
Network yana tusu kenan.
So yanzu kana, what recommendation do you have? Ɗanladi.
Yes, the recommendation I have is that is to go back to the root.
Thank you so much.
The men should stay with their wife. The men should be with their wife.
There should be extra caring.
Yes, please, sorry, an kawo gunshot. Please, let me go and see the patient.
Subhanallah. Ahmad, muna jin ka. Ahmad, muna jin ka.
Ina jin ki a ciki. Na ce ban matsalolin da suke faruwa shine rashin babbar tarbiyya, ko in ce cikakkiyar tarbiyya daga gida. Daga zaran an yarda 'ya'ya su tarbiyyantar da kansu, to shine ba ake samun wani. Akwai wani abu guda ɗaya, anti, bari in gaya miki. Farko a ce za ki ga na da su ne su tarbiyyantar da waɗanda za ki suna da digiri, wasu ma suna da sun yi karatu mai zurfi, amma fa su ba su da shi, amma su suka ba shi wannan tarbiyya.
Of course.
Amma a yanzu sai ki ga wa'innan yaran da aka ba wa'innan tarbiyyar su ne su cewa.
Jamilu, barka da shigowa.
Barka da hajiya.
Sorry, your network ɗin is just acting up. So, muna jin ka. Amma kuma fa yayi kyau duk wanda ya shigo ya riƙa gaya mana sunan shi da garin shi ko so that we can know each other ko. I know it's not a nice idea.
Okay, no problem. Sorry, I'm Jamil Aliyu. I'm from Adamawa State. I'm from Adamawa But I'm staying, Yeah, I'm staying in KD, working in Lagos, at Lagos.
Oh, masha Allah. Thank you for joining. To, mu ma 'yan Kedin ne ai. Masha Allah.
Oh, yeah.